Shi a AA Rano akan buɗe wannan masallaci, a madadin mutanen wannan yanki, local government 16 da kuma jihar Kano gaba ɗaya, ina yi wa malam da tawagarsa barka da zuwa. A malam, an ce na yi jawabi akan jawabai da shi ɗan uwa zai yi. A ina ganin ko ba komai, a matsayina na mai masaukin baƙi, ni ma ai a bani minti 2 in ce wani abu.
Gaskiya ne, minti 7 ke.
To, alhamdulillahi, gaskiya wannan haɗuwa da aka yi da girmama wannan ɗan uwa domin wannan abun alkhairi da ya yi, abu ne da zai ƙara wa masu ƙarfi irinsa da waɗanda suke da iko wajen ƙoƙarin taimakawa addini yin aikin ƙwarai. Lokaci da malamanmu suka ɗauka suka baro inda suke har suka zo nan wajen ya nuna alama na tsayawa tsayin daka wajen ƙarawa su irin su ciyaman ƙwarin gwiwa da kuma fahimtar abin da suke yi wa al'umma a wannan yanki namu. Gaskiya maganar AA Rano, wato a kowace al'umma Allah Subhanahu wa Ta'ala yakan ɗaukaka wannan al'ummar da wasu mutane, kuma ya ba da shugabanci ga wanda yake so. In ya tashi ba da shugabancin nan, shine ya san dalilin da yake ɗaukar shugabancin nan ya ajiye shi. Mutum ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaukaka shi kuma ya ajiye shi aya a tsakanin al'umma. Zamewarsa da damar da Allah ya bashi da aiki da yake yi da wannan damar wajen ɗaukaka addinin Allah da ƙoƙarin ɗaukaka wannan al'ummar tamu, abu ne da za mu ce mun gode wa Allah da ya bamu irinsa. Ya yi amfani da dukiyarsa, Allah ya sa ta a hannunsa, shi kuma yana tasarrafi da wannan dukiyar tasa wajen taimakon addinin Allah da bayan Allah. Duk inda ka zaga a Najeriya, in za ka shiga cikin birnin Najeriya, sai ka ga AA Rano, mutane suna cin abinci a ƙarƙashinsa. Hakika ba za mu manta da hadisin da malamanmu suke ja mana na mala'iku guda biyu da suke saukowa kullum da safe da su yi addu'a ga dukkanin wanda yake kyautatawa, yake ciyarwa da al'umma, Allah ya ƙala albarkar dukiyarsa, ya sake sawa tarba ta ninninkawa. Irin wannan alama ce ta zahiri daga AA Rano. Ko ina ga gidan mansa nan. Yau jirgi a Najeriya babu wanda yake da fleet irin na AA Rano. Wannan ni'ima ce da za mu ce mun gode wa Allah. Kuma a wannan lokacin haka Allah ya ba mu su, muna yi musu addu'a, muna sha'awa, muna fata Allah ya ba mu iko da dama irinsu. Bayan haka, shi kuma malaminmu a Sheikh Balalau, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da wannan nauyin na dukiya a wajen shi wannan ɗan uwa namu, shi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaukaka shi, ya ɗaukaka shi kuma ya ba shi shugabanci. Baya Allah baya kallon nauyin takardar mutum, baya kallon shekaru ko wani abu daban. Allah sai ya bawa al'umma wanda mutane za su dogara da shi. Kwana 3 da suka fice na je gida na same shi, na yi masa godiya wajen tawaga da ya ja, saboda matsayinmu da muka faɗa na bala'i wanda bai taɓa tunkarowa Najeriya ba kamar bala'in da ya tunkaro a kwanan nan. Mun yi magana, mun nuna rashin amincewarmu akan mu shiga yaƙi da 'yan uwanmu, wanda mun faɗi ya je sojojin nan sun ƙi sauraron su. Amma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa gwamnatin Najeriya ta rasa yadda za ta yi, shugabannin ƙasashe 15 na ECOWAS, amma ƙarƙashin jagorancin shi malam ya tsaya, suka shige gaba, suka je suka kwaci al'umma. Yau magana ake yi na shekara nawa za ku yi ko wata nawa za ku yi ku sauka. Wannan ni'ima da Allah ya yi mana ya kamata mu gode. Kuma malam, mu da aka zaɓe mu wannan aiki a tare da zamu muke yi da ku, gaskiya mun samu dama ta sauke wannan nauyin. Muna godiya a madadin mutane waɗanda muke magana da su, kuma kun nuna wa duniya cewa su fa malami, a duk inda malami yake, musamman irin malamai irin waɗannan, to al'umma da su ta dogara. Malam, mun gode. To a ƙarshe, minti 2, Kamar yadda aka ce, nawa kenan, na saurari karatuttuka da wa'azi na jan hankali da yawa. Ba wanda aka kawo shi daga wata ƙasa ko aka sako da shi daga sama. Mutane ne wanda kuka zaɓe mu, muka samu kanmu a haka. Yau a ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Najeriya da tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya, presidential system of government, bicameral legislation, three organs of government, judiciary, parliamentary da kuma executive. Kuka yayi yawa. Malamai sun ja hankali. Jan hankalin nan da suka yi, in ka tattare gaba ɗaya, za ka ga suna nunawa mafita kawai a koma ga Allah. Komawa ga Allah ita ce kawai mafitar. Da yawa muna magana da su, sai su ringa mamaki, wai idan malamai sun ce a koma ga Allah a cikin wannan tsarin na constitution, daga preamble na constitution wanda ya ce dukkanin wata doka ta Najeriya wacce ta zama inconsistent with this constitution, constitution ya yi prevailing, waccan dokar ta yi ƙasa, to ya za a koma wa Allah? Har ma mutane suke zaton idan an zo ana yin irin wannan wa'azin, to da ya za a koma ga Allah ɗin nan, tunda wannan dimokuraɗiyyar da muka aro bamagujiya ce, bata ma san addinin ba, me mafita? To ina ganin ya kamata mu ja hankulanmu, mu dawo da natsuwa, kamar yadda wani babban malamin mu ya rubuta wani lissafinsa, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, yayi jawabin ayoyi a ciki, wasu ayoyi guda uku. Nake ganin idan mun ɗauke su da wannan bamagujiyar dimokuraɗiyyar da constitution ɗin da kasawa da aka yi gaba ɗaya, mu koya mana, mu koyi wani abu daga su ɗin, mu ɗabbaka su, watakila sai mu samu mafita. Da ni da wanda yake bi da wanda ake bi da malaman da masu kuɗin da kowa da kowa. Na farko, mu yanzu wani yanayi muke, su jama'a talakawa sun ɗauki laifi sun ɗorawa masu mulki. Masu mulki idan kana jin maganganunsu, a ba su ne bai da muka ba su kuɗi suka zaɓe mu. Magana ce ta gaskiya, kana so ko ba ka so, haka ne. Biyu kenan. A'a, to idan haka ne, me mafita? To mafita, ina ganin Allah Subhanahu wata'ala ya yi maganar wasu ayoyi tagwaye guda biyu, ina jin a cikin Suratul Nisa'i in ban manta ba. Amma masu mulki sun fi sha'awa su ji ta farko ko su ji ta biyu, sun manta da ta farko, ba ma sa so a ambace ta. A cikin wani littafi, Shehun Malami Ibn Taimiyya a Siyasatul Shar'iyya yake cewa wayannan ayoyin guda biyu ya rabawa masu mulki da talakawa. Ta masu mulki, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal ladzina amanu." Allah ya ce, na farko ta wanda ba ta masu mulki ba, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu atiullaha wa atiur rasula."
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
To alhamdulillah, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, Malam Gero ya faɗi suwaye suka yi imanin nan, ati'ullah wa ati'ur rasula, ku yi wa Allah ɗa'a, ku yi wa Allah manzon Allah ɗa'a, wa ko wa ulul amri minkum, da wanda aka jibanta al'amarin ku a kansu. Waɗancan guda biyu, Allah da Annabi, sake ba kaidi ake musu, amma waɗannan aka ce a'a, wato akwai wata ƙa'ida ta yi musu ɗa'a ɗin. Amma fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kun samu saɓani a cikin yadda kuke tafi da al'amuranku, kamar halin da ake ciki a yanzu, na sama yana sukan na ƙasa, na ƙasa yana sukan na sama, to ku koma wa Allah.
Wa rasulihi, da manzansa. Ta farko, ayar da aka gaya su kuma masu mulkin, kun gani, a koma Allah da manzansa. Ta farko ya ce inna Allah ya'murukum an tuwaddul
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به.
Yayi. To kun ga Allah subhanahu wata'ala sai ya yi umarni su kuma masu mulki an tuwaddul amanati ila ahliha. Amana da aka ba ku na al'umma, to ku yi ƙoƙarin sauke wannan amana ɗin. In za ku yi hukunci a tsakanin mutane, to an tahkumu bil adal, ku yi hukunci da adalci. Duk dimokuraɗiyyar duniya da good governance da ake magana, accountability, transparency, inclusiveness, efficiency, rule of law, social justice, ga baki ɗaya a cikin waɗannan ayat ta ɗaya. To idan haka ta faru, masu mulki, kun ji an ce ku yi adalci, ku kuma ku yi musu afuwa. To a ƙarshe shawarar da zan bayar, tunda nauyi akan masu mulki yake, mun yarda, abubuwa ne guda biyu wanda nake roƙon masu mulki da masu bawa masu mulki shawara, musamman kuma malamanmu da Allah ya sa suna iya yin magana da masu mulkin nan kai tsaye, to su gaya musu wata magana guda ɗaya. Wannan maganar tana da amfani, kuma idan ba a yi ta ba, za a ci gaba da zaman doya da manja da wannan wahalar da muke ciki. Ita ma kuma ba magana ta bace, umarni ne na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala a ayoyi guda biyu ya gaya wa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda wannan maganar da aka yi ta zo har yanzu: fa bima rahmatin minallahi.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
To alhamdulillah, wannan ita ce aya ta ƙarshe da nake roƙon malamanmu da suke iya haɗuwa da waɗannan mutane su ji hankalinsu a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa manzon Allah rahama da Allah ya yi musu kuma ya yi wa duniya har zuwa yanzu nan, da ka kasance mai sauƙin hali, ba mai kakkausan hali ba, mai yawan fushi da ƙin buɗe ƙirjinsa ya yi shawara da kowa. Allah ya ce masa walau kunta fazzal galizal qalbi, da kana da yawan fushi, baka haƙura da su, to da duk na kusa da kai sun watse, sai rabu da kai. To fa'fu anhum, kai musu afuwa. Ma'ana ya aka yi zaɓe, kamar yadda Malam Girwar Gurgun ya faɗa, fa'fu anhum, a yi musu afuwa, wastaghfir lahum, kuma a dinga gafarta wa juna, wa shawirhum fil amr, kuma a yi shawara da su idan ya ɗauki wani al'amari. System ɗin nan caɓi mu zauna a yi shawara da mu. Constitution ya ba mu dama mu gaya musu abin da ba sa so domin mutanen Najeriya su samu sauƙi. Ku gaya musu cewa wa shawuruhum fil amr ɗin nan, afuwa na mun yadda da abin da suke so, za su samu nasara ne idan sun manta da abin da ya faru jiya, sun yi tunanin gobe. Mu haɗa kawunanmu, su yi haƙuri da magana da za su ci daga wajenmu domin fitar da 'yan Najeriya daga halin da suke ciki. A kulu ƙauliya da astaghfirullah wa lakum wa li jami'il muslimin. Na gode.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.